Sai an ɓata da duk wanda bayi da shi, domin shirka ta shiga cikin tauhidul asma'i wa sifat, ta shiga cikin sunaye da siffofin Allah. Ƙuraishawa sun ɗauki sunayen Allah sun rarraba wa wasu alloli nasu. Kaga dai Allah shine Allahu, sai suka yi wani ɗirkeken gunki mace, sai suka ce mata Allatu. Suka sake duban wata suka ce Almanatu, Almannan. Suka sake duban Al'uzzatu, Al'aziz. To kaga wannan shirka ce a cikin sunayen Allah, wato an kwaikwayi sunayen Allah an sa wa wasu alloli. To wannan shirka akwai ta. Don haka duk lokacin da ka ɗauki wani suna ko mukami na Allah ka bayar ga wani, to ka yi shirka cikin al'asma'u wa sifat. Mawaƙin Kanawa ya ce yana aiki da kun fayakun, amirul auliya yake tun azal, hadarar da ba mai ja da shi a ita. Kaga wannan shirka ce a cikin mai a cikin al'asma'u wa sifat. Idan ka tashi kai magana, kana a Kanan ka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina, kaɗai yake bai kamata sa ba, wali yake shehu ko a ina. Kun ga duk waɗannan kalmomi, kalmomi ne na shirka a cikin al'asma'u was sifat. Haka shirka ta shiga cikin ibada. Allah kaɗai ake lankwasa gaɓoɓi gare shi. Duk wanda ka durƙusa ka gaishe da shi, kowaye, ko ka rissina, ko kai dubali, kowane ne, kowace gaba, ka yi shirka. Shirka a ina? A cikin ibada. To haka nan shirka wajen rububiyya. Allah ne kaɗai.